Jama'a masu kallon mu, mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba boyin cibi, wanda ni Altine Basakkwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. To, yan kwanakin nan mun ji ana maganganu, abubuwa sun ɗan waya. Har ya hito gwamnatin tarayya tana faɗin cewa kila watan 4 da watan 5 da kila ma watan 6 babu su ma da misali a harkar hetur, inda nan ne ake samun kuɗin da ake rarraba a Najeriya. Kila ma su ma'aikatar fetur sun ce babu ma, ba su da kuɗin da kila za su kawo wa domin a yi da an ka saba da rarraba. Bisa ga haka, matsayinmu na Rana Wanka, shirarwanmu da koshi muke ƙoƙarin menene za a yi, menene za a bari domin samun ci gaba a arewacin Najeriya. Mun ga wannan matsala ba ƙaramar matsala ba ce, ya kamata mu dibo wasu abubuwa wanda za su taimaka musu. Yau masu kallon mu, muna son mu tattauna ne akan muhimmancin haraji ga bunƙasar arewacin Najeriya, inda kuma muna tare da bakuncin wani masani wanda za mu tattauna da shi akan wannan matsala. Yau za mu tattauna ne da Malam Ukashatu Suleiman Abdulkarim, wanda ya kasance yana sashen nazari na tanadin al'amuran wato arziki na yau da kullun na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke garin Sokoto. Malam Ukashatu, mu ne muka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, barka da wuni.
To, masha Allah, kamar da kaji na faɗi, wannan shiri namu ne Ranar Wanka ne.
Haka.
Saboda haka kuma ga abin da za mu tattauna a kan shi, muhimmancin wato haraji.
Haka.
Na tabbatar da matsayinka na malamin jami'a, wannan abin na faɗi ka ji shi, kuma na tabbatar da ana tattauna shi tun ma baga jami'a ko kuma ko ina dai wanda ya san kai ne, jama'a za su tattauna shi akan matsala wadda za ta iya kawo ma al'amuran yau da kullun arewacin Najeriya da ma Najeriya gaba ɗaya. Najeriya kusan za a ce yadda muke tahiya an dogara, ba kamar wasu ƙasashe ba, an dogara akan abi guda, wato shi a fetur, man da ake saisuwa ƙarshen wata a zo a rarraba, wanda ya kasance ma, malam, idan kana iya tuna, mutanen ƙasashen da ake samun wannan hetur har sun kai suna yi mana gori, domin suna ganin ma an riga an yi rudub an kwanta akan hetur, kuma babu wani abu da ake yi domin samun kuɗi, so har ya kasance ana kiran mu ci mazanni. Ni ina karanta na ga akwai lokacin da ma aka ce lokacin da farkon samun yanci, akwai lokacin da abubuwan da aka yi samu arewacin Najeriya kusan da su ma aka ɗiba a yi mulkin wasu ƙasashe. Shin wai wannan magana haka take koko dai tana da gyara?
To, jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Shi al'amari na madafan arziki na ƙasa ko a hukumance abu ne wanda ya zamanto yana da bayanai, sa'annan kuma yana da gaɓoɓi da nau'i-nau'i. Ita dai Najeriya ƙasa ce wadda Allah ya albarkace ta. Ba mai ba, akwai ma'adani, sa'annan kuma akwai yawan jama'a. Sa'annan kuma yawan jama'a ɗin ga akwai hulɗoɗi na arziki na kasuwanci waɗanda ya zama to ana yau da kullum. To kaga idan mun ka zaɓi su ga wani ga bagire, sai mu ga cewa babu wani dalili da zai ce akwai talauci ko akwai rashin samun abu na masarufi a Najeriya. Shi dai in ka dibi ko haraji shi kai ne, idan da gwamnati za ta ba da ƙarfi ko za ta fuskanci haraji, to harajin nan ba kaɗan zai ba da gudunmawa ba wurin tahiyar da al'amuran yau da kullum na Najeriya. Shi haraji ba wani abu ne iyaka ɗan biya ko wata ko ɗan wani ihsani wanda ɗan ƙasa ko mazaunin ƙasa ko wasu hukumomi ko gundumomi waɗanda an na 'yan ƙasa waɗanda ka tu'ammali da al'amuran arziki na yau da kullum waɗanda a yawa waɗanda Aka biya domin saboda awa mutane ayyuka na yau da kullum, sa'annan kuma a gudanar da al'amuran mulki.
wanda Allah ya ba wannan
Kafin a samu mulkin kai, kuma in ce bayan an samu mulkin kai, lokacin da muka fara parliamentary system, ai mai bai zan wani abin da an ka sani ba. Haraji ne. Bayan haraji akwai nau'uka na haraji, sa'annan akwai nau'uka na abubuwa da dama na madafan arziki waɗanda gwamnati ta fuskanta tana yi. Waɗannan sun kai ana samun kuɗaɗe na shiga, ba ma wai a biya albashi ko a biya albashin 'yan sanda, sojoji, malaman makaranta, asibiti, har ya zamanto kuɗaɗen nan ana ayyuka na yau da kullum da kuma ayyuka waɗanda suna da tasiri ga rayuwar mutane, irin tituna, gidajen ruwa na famfo, ginin makarantu. Kai wani lokaci ma ita kanta gwamnati har takan ɗauka ta saka hannun jari ga wasu abubuwa waɗanda ke kawo arziki ga ƙasa. To shi in ka yi maganan man fetur Najeriya, sai ka ga shin alheri ne koko aka san haka? Don saboda aka samu mai shi ɗin ne, sai mutane kawai kowa ya kwancinsa.
Aka yi kwance, aka yi jifa.
Magana haraji aka bari. Su mutane 'yan ƙasa, maimakon su ɗora biyan harajin su, sai su nuna cewa ai ga albarkar ƙasa can ta hito wani wuri, a yi amfani da ita. Sai zamanto ma in ana son a anshi haraji ɗin, wani sai ya ɗan dibiya da dokokin suke, sai ya kauce, wani kuma ya take.
Yana ji yana gani.
Yana ji yana gani.
A ƙyale shi.
To amma zamanin daure za ka zo ka iska cewa su 'yan ƙasa, ko da an ka samu mulkin kai, sun yarda da ƙasar ga, kuma a shirye suke su yi hidima ga ƙasar ga. Saboda haka mutum yana biyan haraji ne, kuma harajin nan, takarda ta haraji, za ka iska cewa mutanenmu na ƙauye, mutum duk inda za ya, inda ya kai tsawon kilomita 50 ko 100, sai ka ga ya ɗauki takarda ta haraji ya sa aljihu.
Da ita Kwarai da gaske.
Saboda can ga hanya za a tambaye shi ya biya haraji, iya biya, daga ina yake. Wannan takardar ta haraji za ta nuna da gundumar da ya hito, da ƙauyen da ya hito, da kuma ward ɗin da ya hito. To kaga waɗanga abubuwa abubuwa ne waɗanda aka bari suka sukurkurce, suka taɓarɓare. Allah dai kaɗai ya san yadda abun ya faru.
To shi wannan haraji, kamar yadda muna ganin shi kamar wata hanya wadda za shi iya taimaka ma ƙasashe, kuma dai ba a ce arewacin Najeriya ba, ya zamanto su iya hidimomi na yau da kullum ba tare da sun dogara kacokan ga harkar abin da ake basu a ƙarshen wata na kuɗin hetur ba. Shi wannan haraji, shin yaya kashe-kashen shi, ko kuma ya za, tunda dai na san harajin kala-kala na. Kamar yanzu ka ce akwai in mutum zai tafiya yana biyan haraji. To ya dai kaso kason harajin yake?
To shi haraji akwai shi da dama. Akwai nau'in haraji wanda ya kai 10 wani abu. Amma ya danganta daga wanda shi ɗan adam koko ma ɗan Najeriya ya samu kainai, don ba dole ne tun da an ce akwai haraji 11 duk sai ka biya su ba. Kaga na farko akwai harajin mai unguwa, wanda can lokacin da an ka samu mulkin kai, za ka iske mutanenmu bayan sun noma ɗan abin da za su kai na masarufi gidajensu, suna noma wasu kayayyaki haka kamar waɗanda aka ce ba kayayyakin kuɗi, cash crops, kamar Auduga, gyaɗa, aya, riɗi.
Irin su gyaɗa. Kwarai haka.
To daga ciki tun lokacin da ke gona ta zai ce to idan auduga ta ta yi kyau ta gona kaza, ita zan amfani da ita in biya haraji na da na ɗiyana. To kaga shi kai ne ɗan ƙasa ya riga ya san yana da wajibcin shi biya haraji.
Ya san ya kamata a ce ya ba tashi gudunmuwa domin ci gaban.
Domin ci gaban ƙasa. Kaga akwai harajin mai unguwa wanda zamanin dauri, lokacin muna yara kahin 1973, 72, 70, 70 har 60, za ka iske hon 3 ne kowane magidanci ka biya. Hon 3.
Hon 3.
Kamar a ce naira 6 na yanzu.
A to kahin hawa.
Eto, haka yake. Hon 3.
Naira 6 na da.
In ya biya hon 3 ɗin nan, lokacin wani za ka zo ka iska cewa ita kan ta ga lokacin gwamnati saboda adalci, lokacin da taka an san wanga haraji, Na mai unguwa sai lokacin da kaka ta kunno kai.
Na'am, sabsar da aka samu
An hidda kayan gona. Mutum ya kai kayan gona ne kasuwa ya saida. Wani tun daga can kasuwa ya hidda hon uku ya kulle su cikin dan yan raga ne haka.
In ya sai suwa.
In ya sai suwa. Da ya zo garin su, sai ta sama gidan mai unguwa. Shi ko mai unguwa ya jaka na nan gare shi da wani abu wanda aka ce ma dungu na receipt. Ya biya, sai a rubuta malam wane na wuri kaza ya biya. To kaga wannan harajin mai unguwa kenan. Akwai haraji wanda aka ce ma jangali, amma shi wannan makiyaya ka biya.
Haka, masu kiwo.
Kamar kana da shanuwa, kana da akuya, kana da tunkiya, to kana biya. Amma don kaji, talo-talo duk ba a biya. Za ka iska cewa jangali ana zuwa rugga-rugga. Ruggawa ne za a zo a iska shugaban rugga, dikko ko ardo, a ce mishi to ran kaza ga watan kaza malaman haraji, malaman jangali za su taho. Sai a taho a ƙirga dabbobi, a ce to dabbobinka kaza ne, kuma ga abin da an nisabin harajin ka, ga yadda ya kama. Sai shi biya, a rubuta takarda a bashi. Haka wanda a cikin gidajensu waɗanda suna da awaki da tumaki, Su ma sai a shiga a lissafa a biya su.
su ma alisa.
To kaga wannan jangali shi na nan.
Shi kuma na dabbobi.
Kuma zamanin dauri shi wannan jangali yana tasiri, domin koda wata annoba ta Ta taso ta dabbobi, kamar wata shekara an yi wani ciwo da aka ce ma ciwon bushiya, rinderpest.
taso.
To sai gwamnati ta mobilizing din mutanen malaman asibiti, sun ka dora zuwa suna wa dabbobi rigakafi.
Tunda an ce kwatila da kuturu.
Sai shi mai aski. To kaji wannan. Bayan wannan akwai haraji wanda ma'aikata suka biya akan cikin albasayyansu na yau da kullum. Lokacin da duk kayan a biya albashi, za a ce ga abin da albashinka, to sa'an nan ga allowances, sa'an nan ga da harajin kai kama, kuma sai a ɗebe. Kaga wannan baka sani ba. Kaga wannan akwai wannan haraji. Sa'an nan zamanin dauri an yi wani haraji wanda aka ce ma sales tax, amma yanzu wani haraji wanda aka ce ma value added tax ya mallake shi tun daga 1994. Shi wannan haraji za ka zo ka iska cewa ana an sate ta gaba biyu. Ko dai ka sai da kaya, bayan ka sai da kaya, na sai da kaya ₦10, sa'an nan ga haraji wanda a bisa, wanda a 7.5% yanzu. Zamanin da wuri 5% ne, amma da 7.5% ne. Shi wanda zai sai kayanka ko zai sai haja ka ko zai sai sabis ɗinka ko wata hidima taka, to shi sai shi biya. Kaga ya ce, kaga kamar in ka tai hotel, za a ce i kuɗin ɗaki kaza, service charge kaza, value added tax kaza. Ka ji gaba ta farko ta shi wannan haraji. To gaba ta biyu kuma, akwai kamfanonuka waɗanda aka sa su sa wannan haraji kafin su sai da haja su ga mutane. Kaga yanzu kamar in ka sai kwalbar Coca Cola, ai ba a zuwa a ce maka a Coca Cola ₦10 kuma ka biya, babu wannan. Amma su can kamfanonuka ɗin Madalla.
Kwara nawa sun kai? Sai an lissafta musu.
Cikin kahin su tantance farashin su, to sai sun sa wannan harajin ciki. Saboda haka da ka sha kwalbar Coca Cola, wannan harajin ka biya shi. Haka sigari, haka kamfanonukan giya, duk suna wannan. To sa'an nan akwai haraji wanda kamfanonuka ka biya matsayin sun yi aiki cikin ƙasa, sun yi amfani da madafan arziki, sun tara arziki. To wannan harajin suna biya ne ga gwamnati, amma shi ba koyaushe ba, sai shekara ta ƙare. Shi aka ce ma company income tax. Company income tax, kamar kamfanona waɗanda unlimited liability ko PLC, su suna biyan harajin su ga gwamnatin tarayya. Su kuma enterprises, su ko ga gwamnatocin jiha suka biya. To kaga shi wannan shi ma wani nau'i ne na haraji.
Gaskiya ne haka.
Akwai kuma haraji wanda idan ka sai da wata kaddara taka, Amma wannan ya ƙunshi a kamfanonuka waɗanda adda injimummuka na aiki. Kamar ka sai injiminka wanda ka baka wuta, ka ce shekara 5 zai yi, kuma bayan shekara 5 sai kaga kana buƙatar ka ƙara mai girma. To sai ka dole ne in kana aiki da injimin nan zai rinka ja baya.
Kwarai ƙwarai.
Akwai wani abu wanda cikin accounting aka ce ma depreciation. Lokacin da kai depreciation ɗin har ya kai ya wuce shekarun da zai yi, to in za ka sai abinda a bambanci tsakanin yadda yake rubuce cikin littafinka da kuma abin da ka sai da shi, to akwai wani haraji wanda aka ce ma capital gains tax. Shi ma kana biya ne. Shi ma kamfanin suna biya ne.
Gaskiya ne.
To sa'an nan akwai haraji shi kuma na kamar idan ka yi wata hulɗa ta mu'amala tsakaninka da kai da wani, to takardar nan, domin gwamnati ta san da an yi wannan, akwai wani stamp wanda aka bugawa. Zamanin daure za ka iska cewa mai unguwa, hakimi da alkali duk suna da wannan abu wanda aka ce ma kan sarki.
Stamp.
Shi ne aka ce ma stamp duty.
To yayi.
Yanzu ko kwangila an ka baka, sai ka biya stamp duty.
Kwarai haka.
Abinda alfanu wannan stamp duty, idan da ni da kai mun kai mu'amala, ka sai gidana ko ni sai naka ko ka sai hilina, mun kai agreement, ba mu kai an mun ka biya stamp duty ba, to in an ka samu matsala mun ka tai kotu, ba dole ne kotu
Ta tabbatar muku wannan aiwa.
Ta ma saurare mu ba.
Eh, ta.
Amma in mun biya stamp duty, To kaga akwai wannan stamp duty.
Eh, dole a saurara. Ya zama kamar shaida.
Ya zan shaida. Kuma ka san zamanin da ana cewa kan sarki.
Gaskiya ne.
Zamanin da ko mu'amala kai ka sai gona, abinda aka cewa to a tai a faɗa ma mai unguwa.
Tabbas.
Sai a faɗa mai unguwa, shi ko mai unguwa sai ya ɗauko hatimi ne ya buga, sai a ce ya buga kan sarki.
Masha Allah. Kamar da kace dai, wato akwai su kashi kashi sauransu.
Suna nan da yawa.
To me 'yan muhimmancin su ga bunƙasa ko kuma ci gaba na arewacin Najeriya?
To mu arewacin Najeriya, in ka duba, muna da dalilin da zai zama to haraji, in abun a ce za mu yi haraji kamar da ya kamata, to ba sai mun biɗi wani abu mai ba ko wani abu. Saboda abubuwa guda biyu ko uku. Kaga dai na farko, muna da al'umma.
Kwarai da gaske.
Muna da jama'a. Muna da yawa. Kana iya zuwa ga gida ka isko magidantai guda takwas, tara, ga sanan dai. Kuma dukansu kowa shi na wani aiki, kowa yana da wata sana'a, wani ma biyu garai, wani uku garai.
Ko haka Shin kowa na sana'a ko kamata a ce kowa na sana'a?
Kowa yana da sana'a. Wani zaka iska yana noma, yana kiwo, sa'an nan yana cin kasuwar ƙauye ya saye ya sayar. To na biyu, muna madafayye na arziki waɗanda har yanzu ba a kusan adadinsu ba. In ka duba gwalagwalan da aka tonowa yanzu, in ka shiga nan ka tashi daga Sokoto ka tai Gusau, kahin ka kai Gusau za ka ga wurare wajen guda uku ko huɗu mutane na ta tonon gwal, kuma suna samu dai. Gwamnati ba ta sani ba, hukuma ba ta sani ba. To da abun a ce ika Eh to, ko dai ta sani ko ba ta sani ba, ko ta gani ta rufe idonta.
Shin ba sani ba koko dai ta ƙi sani?
Eh, ta gani ta rufe idonta. To mutanen nan suna tono arziki, kuma arzikin nan na ma'adani na cikin ƙasa ne. In ka diba a musulunci, hatta da zakka wadda an ka ɗebo abu daga cikin ma'adani, maimakon 2.5%, 4%, 10% ne.
To, aka Ushiri.
Ushiri ne. Aka badawa.
Lallai.
To kaga muna da waɗannan madahwai na arziki. Sa'an nan na uku, muna da kasunne waɗanda suna da girma, kuma ana hulɗoɗi na arziki wanda ita kanta gwamnati tana da damar da za ta shiga a shiga ai wannan hulɗa arzikin da ita. Yanzu in ka duba, ko da man ka samu mulkin kai, za ka iska cewa duk wanda ya noma auduga ta ko kwara ta ko gyaɗa ko riɗi, lokacin da don an ka ce kaka ta yi, gwamnati sai ta aza huloti. Ta ce to duk buhu kaza ko kilo kaza ga abin da za mu sayi ne. Ita gwamnatin nan za ta sayi, ta gyara, kuma ta sayi ma masu amfani da shi.
To tsakanin cikin wannan abin da aka ce ma value chain, gwamnati za ta samu alheri mai dama.
Haka. Gaskiya ne.
To mu mutanen arewa, gaskiyan magana, kamar yadda wasu ƙasashe suke waɗanda ba su da arzikin mai, ka san akwai ƙasashe waɗanda ba su da arzikin mai, amma sai ka zo ka iska cewa ga su lahiya lau.
Kwarai da gaske, suna samun ci gaba.
Suna samun ci gaba. To kaga mu arewa muna da waɗannan madahwai, amma har yanzu ba mu lura da waɗannan abubuwan ba. To sa'an nan shi haraji, yau da za a ce ka nuna ma 'yan ƙasa ko al'umma ga mahimmancin harajin ga. Yanzu mu ɗauka ko ɗan kabu kabu kace yau ɗan kabu kabun duk da a cikin ƙasar ga, kamar manyan-manyan biranen mu, kace duk ɗan kabu kabu ko ɗan agwagwa ko a daidaita sahu wanda a Kano kullun shi ba da naira 20.
Kacal.
Kacal. In ka duba naira 20 ba komi ba ne bisa ga abin da ka samu.
Gare shi Kwarai da gaske.
To kaga in ka ce a daidaita sahu guda nawa ne? Saboda haka sai kaga kuɗi ƙwarai sun tashi. Haka za ka zo ka iska cewa kasunan mu, za ka iska cewa abin da aka samu na kuɗin shiga a kasunan mu, idan mutum zai shiga da akuya ta, ga abin da ya biya. Idan ya shiga da ɗan ƙunshin wake, ga abin da zai biya. Sa'an nan in ya sawo zai hito kasuwa kuma ga abin da zai biya. So ka zo ka iska cewa in akwai proper accountability, ko abin da aka ce ma in akwai ƙididdiga ta haƙiƙa, za ka iska cewa abin da gwamnati ka samu mai yawa ne.
To wani Malam Okashatu, waɗanga hanyoyi ga su an riga an san su, kusan har ya kasance lokacin samun 'yanci har su ke kula da ɗaukar nauyin gwamnatin wannan lokaci.
Haka.
To aka kai wani lokaci wanda ya kasance gwamnatocin da kansu, misali wanga haraji na mai anguwa, sun ka ɗauki ma mutane, an ka ma biyan haraji. Shin wai a ganin ka me ya kawo haka, kuma wane matsaloli ya kawo mana?
To shi dai wato ya kamata a ce ita gwamnati, ko me za a yi, ya kamata ta tsaya ta gashin mina ne a wajabcinta, kuma mi a wajabcin 'yan ƙasar da azanna cikin huruminta. Za ka zo ka iska cewa harajin mai unguwa, kusan zamanin da rufukan fa al'umma talakawa suna ba shi muhimmanci. Za ka iska cewa mutum ko tahiya zai yi, sai ya ɗauki takardar nan da ta biya haraji ya sa cikin aljihu ne ya bi hanya. Babu ID card lokacin, babu ID card na abu da a wannan daga cikin takardar nan ta haraji zai nuna mutumin ina ne, da wace ƙasa ya hito, kuma ya biya haraji ne ko ya biya jangali ne nawa ga shekara.
Kwarai da Gwamnatin su ta san da shi.
Kuma gwamnati ta san da shi. To sai ya zama to daga baya ita kanta gwamnati ita ta nuna bari ta nisanta da talakawa, tunda in ka ce mutane su biyan haraji, kaga ka nisanta daga mutane kenan. Amma da abun a ce talakawan da suna dan biyan haraji, to ko zuwa kai ko kamfen ko wani abu, kana iya ce musu, to mun san kuna da ƙwazo wurin biyan haraji, za mu yi muku aiki kaza da kaza da kaza da kaza. Za ka iska mutane su kansu za su ji daɗi. To amma za ka zo ka iska cewa yanzu akwai wani abu da aka ce a turanci ake ce ma disconnect tsakanin talakawan da a can ƙasa da masu mulki. Su masu mulki ba su san abin da talakawa ka so ba, su kuma talakawa ba su san abin da an wajabcin su zuwa ga gwamnati ba. Amma da a ce akwai ɗan harajin nan, mutum ya san zai biya, kuma ya ga gwamnati tana aiki, to shi da kai ne sai ka ga yana da shauƙi
na ƙoƙarin shi ma ya bada nashi.
na ƙoƙarin shi ma da ya biya, tunda gudunmawa ce.
To Malam Kashatu, ga mun koro ga lokaci. Amma dai zan so ko da cikin minti guda na. Gashi an kai lokacin da yanzu dole sai an biɗi wasu hanyoyi. Gwamnatoci sai sun biɗi hanyoyin da za su samun kuɗi domin ci gaba da abin gansu. Sannan kuma ga su da kansu sun ce talakawa su biya. Yanzu kuma suna son su biya. Sannan kuma yanzu su talakawan ma suna ganin kamar gwamnatocin kamar ma ko da sun ba su, kila ba su ɗaya za a yi su suna ta wadaƙa da sharholiya da kuɗinsu. Kuma sai su muga kamar talakawan su ɗaya aka zama haraji, manya-manyan masu kuɗi misali Ko dai ba su biyan haraji, ko kuma harajin an haka musu canyawa ɗaya za su yi. Saboda haka ga cikin minti guda zan so ka ba da shawara ga jama'a da kuma gwamnati yadda za a yi, tun da ta kai dole yanzu sai an yi.
To, shawarar da zan bayar shine ita gwamnati ya kamata dokokinta na haraji da kuma na madafan arziki waɗanda ta sa cikin kwandon shara ta ɗauko su, ta kakkaɓe ke su, ta kai da su. Na farko annan. Ta kakkaɓe ke su, ta kai da su. Sa'an nan bayan ta kai da su, ta zauna ta yi maganganu haka, irin magana gada aka ce mana gemu to gemu. A yi magana ta i to wani ka san halin da gwamnati take ciki. Ku 'yan ƙasa kun ga halin da muke ciki, mu kuma mu da aka jagoranta ku kun ga halin da muke ciki.
Kwarai da gaske.
To saboda haka sai a samu yarjejeniya ko a samu fahimtar juna. Can wanda an ka biya sai a dawo ana biya, amma shi ko idan an ka biya, ita kuma gwamnati sai ta yi ƙoƙari ta ɗora wa mutane aiki wanda adda tasiri ga rayuwarsu.
Gaskiya ne.
Kaga yanzu kamar misali, in ka tafi ƙasar Legas zamanin wasu gwamnatoci da na gabata, in ka iske ana tituna ko ana yin wata gada, to bayan wannan allon wanda aka ce mai billboard wanda ka bayanin kwangilar, ga kwangila, ga mai yinta, ga lokacin da za a yi ta, da can sama aka yi wani rubutu a ce harajin da mutane ka biya shi ne ka aiki.
Gaskiya ne.
Kaga taxpayers' money in action.
Mutum ya ga inda kuɗi ne ka tafiya.
To kaga wannan abin zai sa mutum ya ɗebe duk wani abu da ya ji game da harka abin nan.
To masu kallon sauran mu, yau dai kamar da kun lura mun tattauna ne akan muhimmancin haraji ga bunƙasa na arewacin Najeriya, inda kuma muka samu a bakuncin Malam Okasha Suleiman Abdulkarim, wanda ya kasance na sashen tanadin al'amuran arziki na yau da kullun na Jami'ar Usmanu Danfodiyo. Malam, mu ne maka godiya bisa ga damar da ka ba mu.
To masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ba haɗu wani sati inda kuma insha Allah za mu ɗauko wani abi ko wanda ya shahi ci gaba ko akasin haka na arewacin Najeriya domin mu tattauna a wannan shiri na Ranar Wanka, wanda ni Altina Masakwaci ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati.
Ranar wanka, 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 ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar